An ce ka ce.
Alƙalin ma daga ofishin jagoran ɓangaren jam'iyyar ADC Nafi'u Bala Gombe Bule na shata shekaru da za ka iya taka takara jam'iyyar ADC da ke ƙarƙashin shi da ya ce idan ka wuce shekaru 55 ba zai baka takara ba. Sai da shi Daniel Bwala na fadan shugaban ƙasa ne da yake faɗin cewa duk 'yan kama wuri zaunan da suka gina jam'iyya haka kuma jam'iyyar ba za ta samu tsira a dandamalin siyasa ba.
A ƙarshe dai gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kanawa ya fara karyo reshen gaya wa duniya irin ta tabarza da aka yi a jam'iyyar da ya baro. Yana mai zira zaren zungurin zungurin tsohuwar tafiyar Kwankwasiya tare da goramta wa tsohon mataimakin shi da ya koma ADC yanzu. Sai da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf gida gidan ya bugi ƙirjin gaya wa duniya cewa shi fa yanzu shine jagoran APC, kuma ko Ganduje bai sai gaya mai me zai a Kano ba. Yayin da a jihar Adamawa kuma jam'iyyar ADC ta rabe gida ukun da dole ma yanzu an haramta mata ci gaba da zaɓen shugabanni.
Asali da farashin litan mai yake ƙara kaburi a Najeriya, shugaban ƙungiyar ma'aikatan masana'antu na Debula yana tabbatar da gwamnati tarayya cewa ya kamata tun da dai akwai ɗanyen mai a Najeriya nan cifke. To haraji da ake samu na ɗanyen man a riƙa amfani da shi wurin kawo ɗauki da tallafi wa 'yan Najeriya da suke kwankwaɗan litan man a wannan ƙasa.
A daidai lokacin da ake ci gaba da tare ƙarfin ganin an mara Alhaji Atiku Abubakar baya don karɓe fada shugaban ƙasa. Yanzu haka wani masanin siyasa kuma tsohon mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Oshi Banjo ya ce a gaya wa duniya gaskiya, da Atiku Abubakar da Tinubu dukka irinsu ɗaya. Yana mai cewa ƙida ce ta masu son ransu da kama karya. Shi kuwa na fi balan da ke ta bala'in cewa jam'iyyar ADC tashi ce, gaya wa duniya ke cewa shi da zaran ma ka haura shekaru 55 ba za a baka damar taka takara ba. Ko da an ji ƙungiyar lauyoyi a tarayyar Najeriya na gaya wa duniya cewa ya kamata hukumar zaɓe da kuma fada shugaban ƙasa su tuna dokar zaɓe ta haramta wa duk wata kotun wannan ƙasa tsoma baki akan harƙallar cikin gida.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkan da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a babbar rana na 4229 tintin. Maganar kai kawo na rikita ta rikitan jam'iyyar ADC ya fantsama zuwa jihohi a tare ƙasar nan. Da aka gore jam'iyyar ADC a jihar Abia ta tana tabbatar da cewa ba ta yadda da Obinna ba, wanda yake ayyana kanshi a matsayin jagoran jam'iyyar ADC a jihar ta Abia. A cosu dai suna mara baya ne wa shugabanci da ke ƙarƙashin David Mark, kuma za ci gaba da haka domin tabbatar da ɗinkewa jam'iyyar ADC da maka mata ci gaban da ake muradi. Jagororin jam'iyyar ADC suka ce sun ɗauki wani matsaya ne. Jagororin jam'iyyar ADC su ce sun ɗauki wannan matsaya ne bayan tattaunawa da kowane ɓangare. Da ƙarshen kashe dai suka ga cewa babu fa mai kishin jam'iyya, babu shugabanci garandan da zai kai jam'iyyar ADC zuwa tudun mun tsira. Illa shugabancin da ke ƙarƙashin David Mark a dakashi za su bi. Takoshi a gefe guda Omoyele Sowore ne da ya bula yana tabbatar da cewa an fasa ba inda maganan harare da yunkurin kai harin ganin an salwantar da raina ne. Amma wannan ba zai hana in ji geza wurin fafutukan da nake na tabbatar da ganin cewa talakan Najeriya ya sami yanci ba. Ɗaya daga cikin an kara haƙƙin bil'adama Cizon Ram Harrison ne da ya tabbatar da cewa akwai zarge-zarge kwarara na cewa ana neman salwantar da ran Omoyele Sowore. Sabili da tsayawanci tsayi na mai daka wurin tabbatar da ganin cewa 'yan Najeriya sun samu sa'ida. Da cewan Omoyele Sowore da wannan ba ko bai bane, domin da mun saba da irin wannan fafutuka. Ba kuma zai samu jige wurin fafutukan da muke na tabbatar da adalci a tsakankanin al'ummar Najeriya ba.
Shi kuwa gefe guda, ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan da akan gaishe ya bi Nafi'u Bala wurin zanga-zangar da Nafin ya jagoranta na ADC. Bala yana tabbatar da cewa wata 'yan jam'iyyar APC daga mazaɓar shi fa ta kira waya shi kuma tana tabbatar mishi da cewa duk da dai tana jam'iyyar APC, amma dai tana da yaƙinin cewa APC za ta faɗa jihohi 19 na arewacin Najeriya. Leke Abejide ya ce wannan kalamai na wannan mata fa ya sanya dole dole ya yi kira ga jagororin jam'iyyar APC cewa su fa ƙara ɗaura zare, musamman dai arewacin Najeriya. Domin akwai tarin tilin matsaloli da ba za a iya ganin su ba sai ranar zaɓen da ya kamata a ce tun wuri yanzu a yi maganin su. Sai dai a gefe guda, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da dai bula yana bayyana dakarun sojin Najeriya da suka riga mu gidan gaskiya a bare barin Barda da cewa hakika fa ba za a manta su a matsayin zakakurai kuma jarumai a Najeriya ba. Sun yi fafutuka wurin sadaukar da ransu domin ci gaba da ɗorewar Najeriya. A daka dolen dole 'yan Najeriya da Najeriyan ta yi alfahari da irin wannan sadaukarwa da suka nuna. Amma dai ji shugaban ƙasa yana ƙara suka cewa za mu ci gaba da fafutuka na fatattakar ta'addanci a Najeriya. Za kuma mu yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da cewa ta'addancin bai ci gaba da miƙe kafa a Najeriya aka siddan ba. Ta kuwa daga jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad da ke zaman gwamnan jihar Bauchi da aka geshi yana gani da 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar APC a jihar Bauchin. Biyo bayan raɗe-raɗin da ke nuna cewa dai yana shirin tattara ko matsayin shi daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Alƙalima dai yana nuna cewa an yi ja kiri-kiri tsakanin Bala Muhammad da jagororin jam'iyyar APC da suka ce ba za su amshe su ba, da suka ce ba za su amshe shi ba, amma dai bayan shiga tsakanin fada shugaban ƙasa. Ƙarshen kashe dai sun aminta da cewa za su karɓi Bala Muhammad a jam'iyyar APC. Shi kuwa shugaban reshen jam'iyyar PDP Tanimu Turaki ne da ya bulle da ƙara hasken dalilai da ya sanya suka yi gani da ɓangaren ADC da David Mark jagoranta. Da coshi dai kitse-kitse babba ce ta demokaradiyya kuma fafutuka ne na ceto demokaradiyyar Najeriya da sai ta fasalin kare jam'iyyun adawa a Najeriya da ɗauka wani sabon saiti na tsarin siyasa da dolen dole mu ɗauke shi ma daman muna buƙatan kawo ci gaba demokaradiyyar wannan ƙasa.
To sai dai kuma duk da irin taron dangin dukan jam'iyyar APC da ke mulki a tare Najeriya da ake ganin ana ta yi a cikin jam'iyyar ADC da wasu ɓangarorin Najeriya. Su yayin jam'iyyar APC sun gaya wa duniya suke cewa jam'iyyar APC ta karɓu kuma za ta ci gaba da kawo sauye-sauye ne ba tare da an kifar da ita a gwamnati ba. Shugaban jam'iyyar APC jihar Yobe, Alhaji Muhammad Gadaka, aka je yana gaya wa 'yan Najeriya a wannan rana cewa APC fa ta riga ta samu karɓuwa kuma shekaru 100 za ta yi a Najeriya tana ci gaba da mulki ba tare da wata tangarɗa ba.
Da Najeriya da yango jagoran jam'iyyar APC a jihar Yobe, Muhammad Gadaka, ya bula yana magori cewa APC za ta ci gaba da riƙe madafi ikon Najeriya har shekaru 100 masu zuwa. Kyakyacewa ya da dariya ya ce ƙarya haramun. Kai da kanka Gadaka da ka faɗa ka, kasan ka yi gada-gada a cikin faɗin waɗannan kalamai. Domin ita jam'iyyar PDP ma da ta miƙe akan madafi iko rabin hakan ta faɗi, amma dai daga lokacin bata ƙara gusawa ba. Magana dai na zahiri, fafutuka za a yi wurin kawo ci gaba wa Najeriya su ci gaba da aminta da jam'iyya. Amma bugan ƙirji da bayanai na cewa mu za mu ci gaba da yi ba zai kai jam'iyyar gaɗa mai ido ba ma daman Najeriya suka ce waiwai. Kuma ba a yi musu abin da ya kamata. Kamar tsale ne a daɓa ma ciki wuka. A ƙarshen kashe dai ranar zaɓe da zai ayyana matsayin Najeriya a kowane bigire. Amma ko ba menene ɗan Najeriya ya je namu ido, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro daɗa.
Da karamar kumar Soban shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, gaggan jigajigan jam'iyyar PDP aka hanga suna taron tabbatar da duniya cewa sun riga sun bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC da aka hangi sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna, Sanata Barista Ibrahim Khalid Soba, da masokilan taron Nigeria da ke wakiltar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Chufa, da 'yan Masar dokokin jihar Kaduna na Soba da Maigana da jigon jam'iyyar Alhaji Salisu Mai Masara. Da wurin wannan taron tabbatar da an koma cikin sabuwar jam'iyyar nema aka ji shugaban jam'iyyar ADC na karamar hukumar Soba, Alhaji Magaji Kado Soba, da Sanata Ibrahim Khalid Soba na cewa:
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma manyan baki barka da zuwa. Kamar yadda Allah ya kawo kowa wajen nan lafiya, muna addu'a Allah ya koma da kowa gida lafiya. Masha Allah, mun gode ma Allah ya kawo mu wannan rana. Muna neman ciyaman din Soba Ward, muna neman ciyaman din Maigana Ward da Narci Ward. Allah ya sa suna kusa.
Yau gashi
Mun samu kanmu a jam'iyyar ADC. Muna fatan cewa in Allah ya so yarda, ita za ta kafa gwamnati tun daga sama har ƙasa. Mun ga alamu, muna da kyakkyawan zato, kuma Allah ya so yarda haka zai kasance. Za mu kafa gwamnati tun daga sama har ƙasa bi izinin ta'ala. Ga gwamnan mu, gwamnan gobe insha Allah, muna masa fata in Allah ya so yarda shine gwamnan da zai kasance gwamnan jihar Kaduna nan ba daɗewa ba in Allah ya so yarda. Ina so in ma jama'a godiya kuma in tabbatar muku cewa muna alfahari da ku baki ɗaya. Abin alfahari shine yau a Soba Local Government, duk wani wanda kake tunanin cewa babba ne a Soba Local Government yana ADC ne. Tun daga kai na Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, Ambel da 'yan majalisunmu da shi Ɗanlado Skifa, duka muna jam'iyyar ADC. Abin jin daɗin mu shine ba mu kaɗai ba ne muke jam'iyyar ADC. Ga Makama, shi ma ya bar jam'iyyar APC ya dawo ADC. Profesa Dan Fulani ya bar jam'iyyar NNPP ya dawo jam'iyyar ADC. Shi Barista Muhammad Musa Soba shi ma ya ije jam'iyyar da yake ya dawo jam'iyyar ADC. Wannan ba mu taɓa gani a Soba Local Government ba sai wannan karan. Saboda haka muna ma Allah godiya.
To ko me tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna da shi ma yanzu ya koma cikin jam'iyyar APC, Right Honorable Isa Ashiru Kudan, da kuma Honorable Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimban da tsohon shugaban karamar hukumar Soba ne da sauran wa'anda suka halarci wannan taro za su ce.
Arise and shine, ADC. Godiya ta tabbata ga Allah. Dama Hausawa na cewa duk abin da ya zafi, to Allah ma ya faɗa ko? Fa inna ma'al usrin yusra. Maganan mu ne, to ƙarya ta ƙare, bori ya kar, wa'adin APC ya zo. Mayaudara, maciya amana. Kun san wani abu da ya faru shekaran jiya? To ku kada kunninku ku ji. Kun kada? Wai shugaban ƙasa ne namu ya je Jos yin jaje, wai sai ya kasa shiga cikin gari, yana zaune a airport a zo a same shi. Shi ne fa shugaban tsaron Najeriya gaba ɗaya. Yanzu ya zama shugaban mai
tsoro.
To mu ba mu tsoro. Muna so mai kira gare kowa ya je ya kati na jam'iyyar ADC. Muna da kwana 9 a gama registration. Dan shine makamanmu. Dokan da ta fito ta zaɓe ta canza, ba delegate, sai dai ƙato bayan ƙato.
Halinka ya ƙwace ka.
Idan kuma ba ku yi rijista ba, ba yadda za ku shiga ƙato bayan ƙato. Na biyu, katin zaɓe.
Kamar yadda kuka sani, a siyasar Soba Local Government siyasa ce ta haɗin kai. Mu idan muka ce za mu yi, to za mu yi ne ba gudu ba ja da baya. Kuma wannan tafiya da muke gani yanzu ba irin guguwan Buhari ba ne, wannan guguwa ce ta wahala. Kowa ya ji a jika. Kayanmu ne ke banza, kayansu ke tsada. Duk abin da aka shigo da shi tsada ne, amma mu namu kayan banza ne. To za mu mai da fi.
Gaggan jam'iyyar PDP da suka koma ADC a jihar Kaduna, cikin tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna jam'iyyar PDP, Right Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan kiran da sauran gagga ke gaya wa duniya wannan sabon sauyi da aka sauke a jihar Kaduna da kuma yankin karamar hukumar Soba.
To sai dai can a gefe guda, shi jagoran ƙungiyar ma'aikatan masana'antu na dai Bala yana tabbatar da cewa dai abin takaici ne na irin hali da yanayi da farashin lita mai samu kanshi a Najeriya ya zaka da cewa shi dai tun da ɗanyen man nan na 'yan Najeriya ne. To kamata a ce riba da ake samu a dukkanin harkoki na sayar da ɗanyen man nan a hankaɗa shi wurin bai 'yan Najeriya tallafin da ƙarshen kashe dai farashin litan man da ke ƙara ƙabir ya zaka zai sako da sauwa wanda 'yan Najeriya za su riƙa samun dama na saye shi su yi amfani da shi ababen hawarsu. A cewar shi dai wannan farashin litan mai idan ba tallafi ya samu ba, to ya dai mika ɗoɗar fasa ya kai ₦2,000 farashin litan mai guda. Festus Osifo ya ce wannan dai abin takaici ne a ƙasar da ake haƙo ɗanyen mai maishi da a cewar shi dai ma dama wannan mai ba zai amfani 'yan Najeriya ba. To bai da amfani, kuma kamata a ce gwamnati ta yi dukkan mai yiwuwa ne na sauƙaƙa 'yan Najeriya. Domin ta haka ne kawai 'yan Najeriya za su samu sa'ida na hali da yanayi da za ka saka cikansu a ciki. Na farashin litan man da za ka dai gashi nan kullum kwana ƙara ci da yake.
Alhali 'yan Najeriya suna fama da abin da za su ci bare abin da za su saye, man da yake ta da ban da yake ta da farashin kayakin masarufi a ƙarshe. Sai dai shi a gefe guda Daniel Bwala, karibin fada shugaban ƙasa da Bula, yana sukan lamirin alakan tarkita ta rikita jam'iyyar ADC da fada shugaban ƙasa da madai jam'iyyar APC, da a cewan Daniel Bwala, hakika wannan tsantsagwaren tsabaragen rashin adalci ne ake yi wa shugaba Bola Ahmad Tinubu da jam'iyyar APC. Domin da jam'iyyar APC da shugaba Tinubu ba su suka shiga jam'iyyar ADC wurin kawo mata matsaloli da take fama da su yanzu haka ba. Tsari irin na siyasa dai babu yadda za a ce 'yan siyasa su zamo 'yan kama wuri zauna a wata jam'iyya, su wartaki jagororin jam'iyyar, su kama jam'iyyar su ce ta su ce, a ce ba za a samu rikita ta rikita ba. A dakatun wuracen Daniel Bwala, ADC ta san cewa rikici ne nata na cikin gida, kuma dole dole da ya amfani da kwarewa da gogewa wurin fita daga cikin rikita ta rikitan da take. Amma duk wani yunkuri na jawo jam'iyyar APC ko shugaba Tinubu a cikin rikita ta rikitan take fama da shi, rashin adalci ne, kuma yana nuna gwariyanci na siyasa. Domin da duk 'yan siyasa da ke da kwarewa da gogewa su san cewa dole dole ne idan ka zamo ɗan kama wuri zauna a wata jam'iyya, to akwai rikicin da dole dole ka yi maganin shi kafin ka tabbatar da cewa jam'iyya ta zamo takan da za ka iya amfani da ita.
Da sai da kuma daga dagar dargar wa jam'iyyar ADC da ake ganin ta rikirkice biyo bayan ikirarin Bala Nafin da ya dinga bala'in cewa shine shugaban jam'iyyar. Nafi aka ya samu damar dire dalla dallan bayanan cewa shi fa ƙoƙarin da yake shine ganin ya rungumo matasa. Yana mai cewa a dukkanin takarkaru na kujeru yana so ya gaya wa dukkan wani shekaru su suka yi nisa, su haƙura kawai ba su ba takara cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da ya ce magana ake ta 'yan shekaru 55 zuwa saman da ba zai ba su dama ba. Har ma Nafi Balam jam'iyyar ADC da ke ta balbalin da bai riga ya samu wannan kujera ba saboda kotu ta ce a dakata tukuna, na gaya wa duniya cewa da zaran komai ya kan kama kawai matasa za a tattaro 'yan shekaru 50 zuwa ƙasa su riƙe mukamai a dukkanin faɗin Najeriya. Da ya ce sun gaji da ganin gagga 'yan ƙasan da ke dirmushe kujeru a Najeriya. Da Nafin ya ce kawai a tsaya ga irin sabon sauyin da yake so ya sauke da zaran ya samu dama. Wannan kuma ana zuwa ne a da lokacin da ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya ta ce ya zama wajibi ne a gaya hukumar zaɓe da kuma kotunan Najeriya cewa haramun ne fa a dokar zaɓen tare Najeriya da aka yi wa kuskurima a ce kotu ta rinka tsoma baki akan rikita-rikitar cikin jam'iyya na cikin gida. Ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya da ke magana ta bakin shugabanta na ƙasa baki ɗaya, Mazi Afam Osigwe, wanda babban lauya ne na ƙasa, ta ce dole ne a gaya wa 'yan Najeriya cewa abin da kotuna ke yi na tsoma baki akan rikita-rikitar jam'iyyu a Najeriya fa ya riga ya taka dokar wannan ƙasa. Har ma Mazi na matso hujjoji na dokar Najeriya da ya ce maza je garzaya sashi na 83 cikin dokar zaɓen tare Najeriya, zaka ga kiri-kiri an haramta wa dukkanin kotunan Najeriya tsoma baki a cikin harkallar cikin gida ta jam'iyyar. Da cewar shugaban ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya, wannan dai ba karamar katobarar karyo reshe bace a ce kotuna na ta dakatar da dukkanin tafiye-tafiyen cikin jam'iyyu da kuma rikirkita jam'iyyun tare Najeriya. Da ya ce ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya ma ta riga ta yanke shawara, duk wani lauya da ta ga ya shigar da ƙara a kan rikicin cikin gidan jam'iyya za ta ɗauki matakin ladabtar da shi, yayin da alƙalan kotunan Najeriya ma ƙungiyar lauyoyin ta ce za ta tasa su a gaba domin suna tattaka doka. To sai da kuma na jihar Kaduna wani taron gaggan masana masu ƙoƙarin kwakulo sauyi a Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Capacity Movement a gani sun kira wani katafaren taro na rankata kafitanin kanu komi 23 jihar Kaduna da kuma shugabannin ƙungiyar Capacity Movement din na ƙasa baki ɗaya, wanda taron kuma ya samu halartar manyan shugabannin ƙungiyar Capacity da dukkanin shugabanninta da jagorori na kanin komi 23. Da wurin taron ne ma aka ji shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Shehu Sani Sado da mataimakin shi sun tai suna cewa.
Sunana Shehu Sani Sado, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Capacity Movement, ma'ana tafiyar cancanta kenan. Babban makasudin wannan taro shine mu tabbatar da cewa muna haɗa kawunan juna, sannan kuma mu tunatar da juna abin da ya haɗa mu, kamar lamarin harkar siyasa ta kakar 2027 da ta gabato. So yau mun tattauna saboda muna da gagarumin taro da za mu yi na gaba ɗaya local government ɗin ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna, inda za mu tabbatar da gudanar da taronmu na shekara, sannan za mu yi amfani da wannan dama domin mu tabbatar da ɗan takararmu na gwamna, mai girma Balaraban gwamna Malam Uba Sani.
To ita wannan ƙungiya ta Capacity, wasu suna ganin kamar ta keɓanta kawai a Jihar Kaduna ne. Gashi ko kuma kuna ƙoƙarin gudanar da taro a ƙananan hukumomi har 23. Me yake nunawa kenan wannan?
Eto, kamar dai yadda ake nuna, ƙungiyar mun sha faɗa ma mutane cewa ƙungiya ce ta ƙasa, so amma suna ɗaukar cewa kamar abin ya tsaya a Kaduna Central ne ko kuma wani kuduri ya sa ake wannan tafiya. Wannan tafiya ba za a taɓa canza mata manufa ba. Manufar ita ce shugabanci na gari across the 36 states, ba wai iya Kaduna ba kawai. Amma dai ka san shi yaro da rarrafe yakan soma, so haka mu ma muna girma a hankula, muna yada manufa ta gari, kuma insha Allah za ka ga yadda za ta karaɗu ta koma ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya.
Zuwa yanzu mutane na kuka tabbatar da cewa za su tsaya takara wanda kuke ƙoƙarin goya musu baya?
To yanzu Eto, ka san ita ƙungiyar a Kaduna aka haifar da ita, kuma mutum na farko da muka fara kaddamarwa shine mai girma gwamna, shi muka fara endorsing, wanda za mu yi bikin endorsement din kwanan nan. Daga nan kuma muna da dan takararmu na Kaduna Central, ma'ana Ambassador Yarima Usman Shatima, sannan da mataki kala-kala. A Sabon Gari ma na under state representative muna da dan takararmu wanda kuma shine dan ƙungiyar Capacity Movement, ma'ana Bashir, wanda yake takarar. So a mataki kala-kala za mu fidda 'yan gwanaye, amma kamar mu fidda mutum sai mun tabbatar da cewa zai iya kuma ba zai baza mana ƙasa a ido ba.
Akwai wani tsari da kuke bi ne wurin fitar da 'yan takarar?
Ba wani tsari da muke bi da ya wuce mu bi antecedent, mu bi records ɗinka, sannan kuma mu zauna da kai, mu tattauna da kai, mu ji manufarka, sannan mu goya maka baya. Ita ƙungiyar cancanta take duba, ma damar ka cancanta 100% ko baka ma neme mu ba, muka gamsu da lamuranka za mu iya tallata ka.
Sunana Yabo Chris Ephraim, Deputy National President na Capacity Movement. Ai abun da ke da haske duhu bai kashe shi. So kaga dai haske, kaga jama'a yadda suke goyon bayan wannan tafiya saboda manufofinmu masu haske ne, ba 'yan damfara ba wanda suke je dama a baya suka je suka yi za su yi, sun dawo yanzu wai sun zo suna nema a ba su automatic ticket daga can sama, su zo kuma su ci gaba da damfara. To ba zai yiwu ba. Capacity Movement ta ce an kare yin wannan tafiya.
To kome wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar Capacity Movement da suka fito da kanan komi 23 jihar Kaduna za su ce game da wannan taro?
Kamar yadda jagora ya faɗi cewa an yi adopting APC a matsayin jam'iyyar da za mu bi, saboda mu ba laifin da suka yi mana a yanzu, mu dai kamar a Birnin Gwari haka nan ina sa ran haka a ƙananan hukumomi guda 23 da muke da su a jihar Kaduna. To duk da ya gyara, ina son a ƙara tabbatarwa mu fa a Kaduna Central ba mu da kamar Yarima Shatima. Kudanci da arewaci ku je ku nemo naku masu kyau, mu muna da mai kyau already. Mu mun samu, Allah ya ba mu, kuma za mu ci gaba da sai inda ƙarfin mu ya ƙare insha Allah.
My name is Jechas Godiabello from Zone 3. I'm the women leader, but representing the coordinator, Kachia Local Government to be precise. Capacity Movement a Kachia, in Allah ya yarda, ya yi ƙarfi ya kafu. Kachia zai gina Southern Kaduna in Allah ya yarda. Kachia zai zama center Capacity Movement a Southern Kaduna in Allah ya yarda.
Capacity Movement ta gama mana komai, ta mana riga, ta mana wando. Kuma Capacity Movement, da ni matsoraci ne, amma yanzu ta cire mini tsoro. A local government ɗina Sabon Gari da ba wanda ya sani, mun zo ma muna neman shugabanni muna bin su, gudun mu suke, amma yanzu ni ake bi, ni nake gudu. Ka gani, ni na dage da lokaci na da lafiya na da jini na da raina duka na ba Capacity Movement.
Kaɗan daga cikin shugabanni na jagorancin tafiyar ƙungiyar nan ta Capacity Movement mai hankoran haƙo sauyi a jihar Kano da Nigeria da suka fito da karan komi 23 jihar Kaduna kenan, lokacin da suke kan haske jim kaɗan bayan tashi daga wani taro a garin Kaduna.
Su kuwa gefe guda ƙungiyar 'yan fansho a tare ƙasa na dai suke ƙarin haske 'yan Najeriya cewa dole dole mu kiraye ku cewa ku yi dukkanin mai yiwuwa wurin karɓan katin kaɗa ƙuri'a na dindindin domin wartakan jagorori a Najeriya waɗanda ba su aikata abin a zo a gani wa 'yan Najeriya. Domin da ya taka ne za ku sai ta fasalin da goben ku za ta yi kyau kamar yadda mu yanzu haka muke fama. 'Yan fanshan dai suka ce abin takaici ne hali da yanayi da muke ciki, wanda ya sa dole dole mu kira 'yan Najeriya cewa su yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa sun yi tsari na wartakan dukkanin shugabancin da bai yi musu ba da katin kaɗa ƙuri'arsu. Kakakin ƙungiyar 'yan fanshan Olusegun Abatan ne dai tabbatar da hakan. Da coci dai muna bara baya ga dukkan wani yunkuri na 'yan Najeriya na tabbatar da garcewa sun fitar da ma dai tsaye da tsarin shugabanci Da zai kawo ci gaba da walwala tsakakkanin 'yan Najeriya kwata.
Daga dandalin dire daren darin damukar madafin ikon da ake ganin lokaci a baiwa Alhaji Atiku Abubakar damar damuke mulkin Najeriya kuwa. Tsohon mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasa zamanin Muhammadu Buhari, Yemi Osinbajo ne ya baje bayanin bayyana wa duniya cewa ya san dukkanin shugabannin nan guda biyu, Alhaji Atiku Abubakar da Tinubu, da ya ce a gaya wa duniya gaskiya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar aƙida su ɗaya. Yana mai cewa manufa da aƙida da tafiyar siyasar Alhaji Atiku Abubakar da Tinubu duka iri ɗaya ce. Saboda ka 'yan Najeriya su daina magana, ba wani sabon sauyi za a gani ko da Tinubu aka baiwa dama ba. Tsohon mai magana da yawun Farfesa Yemi Osinbajo Laolo a kandan da ya karyo na reshe a wani rana ta Juma'a, ya ce a jaddada wa 'yan Najeriya maganar kama karya da kama guri zauna da ake gani na gwamnatin Tinubu da kuma timurmushe 'yan adawa domin zama shi kaɗai ɗaya tilo ɗan takarar shugaban ƙasa. Aƙida ce da tsarin demokradiyyar Atikun da ya ce dukkanin su tafiya ɗaya ce, kowanne ya samu dama amfani yake da damar da ya damƙa domin ganin ya dirawa dukkanin 'yan adawa don dumurmushe su. Yana mai cewa a gaskiya shi duk sanin da yawa Alhaji Atiku Abubakar da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abu ɗaya ya sani, saboda haka bai ga wani sauyi ba. Sai dai kuma sauyin shine abin da gwamnan jihar Kanawa Abba Kabir Yusuf gida gida ya ce shi ya gani da sauyin jam'iyya. Yana mai gaya duniya cewa dole ya bar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmarin da ya ce akwai cakwakiya ne a ciki. Abba Kabir ya ce kai ya faga irin abin da ya gani domin mataimakin shin da ya aje mukami, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sai da ya gwagwagwar ganin ya cire Kabir Yusuf a matsayin gwamna domin shi ya maye gurbin shi a matsayin gwamnan. Da Kabir Yusuf gida gida ya gaya ƙungiyar mawallafa waƙoƙin Abba Kabir da suka kai mai ziyara cewa a gaskiya akwai cakwakiya kuma akwai abin dariya, domin Abdulsalam da ya bar mukamin mataimakin gwamna ya koma cikin Kwankwasiya don samun tikitin taka takarar gwamna a jihar Kano, yanzu ya ƙara taka tarkon da gashi nan kuma Kwankwasiyar na neman kwaso tsohon ɗan takarar gwamna na APC da ake ganin ɗan gandujiya ne don danka mai ragamar takarar gwamnan. Da Abba Kabir ya ce ana tafka abun kunya ɗaya kuma ana cewa wai shi ya ci amana a jihar Kano. Da ya ce yanzu sai a duba wa ya ci amana tsakanin wanda ya ga rikici cikin jam'iyya ya sauya jam'iyya, a da kuma yana ɗan riƙon jaka, yanzu kuma shine mai faɗa aji, da kuma wanda yake da kujerar mataimakin gwamna ya bar kujerar don taka takarar gwamna, amma ana nema a ƙara makala shi a takarar mataimakin gwamnan ta gaibu wadda bata ma zo hannu ba tukuna. Kabir Yusuf dai ya buɗe ido kawai ne ya dinga caccakar Kwankwasiya tare da aikiwa da sako ta ƙarƙashin ƙasa. Yana mai cewa akwai cakwakiya cikin Kwankwasiya domin abin da ake ba a tattauna babu shawara tana koma cikin jam'iyyar ADC. Ya ce ba a gaya wa da yawa daga ciki ba, kuma gashi ne yanzu an ya mutsata ana nema a ci amanar ɗan Kwankwasiya da suka daɗe suna bauta. Gwamnan jihar Kanawa bai gama gwasale da gwangwaje dukkanin masu magana akan maganar sauya jam'iyyar shi ba, sai dai gaya wa duniya cewa shi bai zama ɗan karan kaɗamiya da ya koma cikin jam'iyyar APC ba. Yana mai aikiwa da sako mai kama da mai da martani ko amsa tambayar da Kwankwaso ya yi lokacin wata tsohuwar tattaunawa cewa wai Abba Kabir ɗin ya koma hannun Gandujan, da ya ce ni fa yanzu ba yaran Ganduje bane, ni ne limamin APC a jihar Kano, kuma Ganduje bai da wani iko ko dama na gaya min abin da zan. Da Abba Kabir Yusuf ɗin ya ce ni ke damawa in bayar a sha, saboda haka ba za a gaya min cewa wai Ganduje ne ke gaya min abin da yake so a jihar Kanawa ba. A gefe guda kuma rikita rikita ce ta ƙara ɓallewa a cikin jam'iyyar ADC a jihar Adamawa da aka hangi jam'iyyar ta ɓalle gida uku, wato ɓangaren tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir David Lawal, da kuma ɓangaren tsohuwar 'yar takarar gwamna Sanata Aisha Dahiru Binani, da ɓangaren shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC da aka tara akan kujerar, wato Kwamarar Shehu Yohanan, da ya ce ba zai yiwu yana ji yana gani a zo a dumulmushe mai kujera ba. Wanda wannan rikita rikita ta kazanta lokacin da aka fara maganar zaɓen da za a rana Asabar ɗin nan, wanda wannan kuma shi yasa shugaban jam'iyyar garzaya zuwa gaban kotun. Da wannan rana kuma kotu ta yi hukuncin cewa a dakata da dukkanin wani zaɓe na jam'iyyar tukuna.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa, to masu mukaman siyasa a Najeriya, ranar wanka dai ba a ɓoyen cibi, wanda ya yi mana adalci za mu yi masa muma, wanda kuma ya mana akasin haka zai gani a ƙwaryarsa. Sako daga Raba Mai Gwaba Ɗanja. Sayidu Sani kafinta unguwar Kanawa Kudan ya ce wai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana son manoma kuwa? Irin wannan ɗan karen tsada da taki yake yi, ga kuma damana na karatowa, gashi kayan noman ma baya daraja a kasuwa. Ado ɗan gane gidan wanzamai doka Kudan ya ce, mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Shi kuwa mai wannan sako cewa ya faɗawa shugaban hukumar zaɓe Farfesa Amupitan ya sani hukumar zaɓe ba fa ta jam'iyyar APC ba ce. Sakon Sani Jafaru Turawa. Sakon na gaba kuwa ya ce, 'yan majalisu, haƙƙin talakawa na kanku. Sakon Musa Bala ɗan aya maka. Sa'adu daga ƙaramar hukumar Ikare ya ce.
Ce mu 'yan Najeriya ya kamata ce mun yi karatun ta natsu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba tuna shi ne. Kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 415 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba ci su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe Gwado kira aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma habɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Papa Lola RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamin a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.